يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin, muna 15 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 25 ga watan uku shekara ta 2024. ‘Yan uwa, muna wanda daidai wannan lokaci a wannan majalisi a wannan masallaci mai albarka a Masjidin Rahma da ke Kundila a cikin garin Kano, muna karanta Alƙur'ani mai girma domin neman lada da kuma neman ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu da aiki da shi. A wannan wata mai albarka wata ne na Alƙur'ani, wata ne da duk musulmi inda suke suna karanta Ƙur'ani kuma sukan yi ƙoƙarin su san ma'anarsa. To muna fata Allah ya azurta mu da gane ma'anoninsa. In ba ku manta ba, muna cikin Suratun Nahli. A jiya mun tsaya kan aya ta 63, a yau za mu ɗora kan aya ta 64. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na'am.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها.
Na'am.
إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Na'am, Allah Maɗaukaki ya ce wa ma anzalna alaikal kitaba illa litubayyana lahum. Ba mu saukar maka da littafi ba sai don kai masu bayanin allazi ikhtalafu fi, wato sai don kai masu bayanin abin da suka yi saɓani a cikinsa. Wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Kuma dan shi Qur'ani ya zama shiriya da rahama ga mutane masu imani, wato mutane da suke miƙa wuya su yi imani da Allah. Wallahu anzala minas sama'i ma'an. Allah shine yake saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan ta mutu ta ƙeƙashe. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yasma'un. Lallai a cikin yin haka akwai aya ga mutanen da suke sauraro, sauraro na fahimta. Waɗannan ayoyi za mu ga cewa da yawa wurare akan gwama saukar da Ƙur'ani da kuma saukar da ruwan sama, domin a nuna mana cewa shi Alƙur'ani yana magana ne akan raya zukata, raya zukata da imani, a kakkaɓe shirka da kafirci da munafunci da fasikanci. Yana raya zukata shi Alƙur'ani, kamar yadda ruwan sama yake raya ƙasa bayan ta bushe tana ƙeƙashe, ruwan sama in ya sauka za ta rayu ta tsirar da tsirai wanda za a ce amfana. To yadda ƙasa take amfani da ruwa ta rayu, haka nan zukata suke amfani da Ƙur'ani su rayu da imani an saukar da shi.
Shi yasa a nan za mu ga aka haɗa ayoyin. To sannan kuma manzo an ce an saukan mashi da Alƙur'ani littafi, wato ba a saukan masa da shi ba illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fi, sai dan kai masu bayanin abin da suka yi saɓani a kai. Inan kamar yadda muka faɗi a baya, a mutane suna kan addini guda zamanin Annabi Adam, a baka taho har zamanin Annabi Nuhu. Daga nan ne kuma aka sami suka fara bautar wani Allah, aka fara saɓani, wasu na cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, wasu kuma suna cewa a bauta ma gumaka. Wannan haka tafiyar ta taho. To haka har zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam an saukan mashi da Alƙur'ani don ya yi bayanin saɓanin da aka yi a ciki. Kenan su ma musulmi za su iya samun saɓani a cikinsu, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina, wato ko ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Wannan aya tana nuna mana kenan muminai duk sanda suka yi saɓani tsakaninsu kan wata matsala da ba su gane ba ta addini, to su mai da wannan matsalar zuwa ga Allah, shine Alƙur'ani, zuwa ga manzo, ita ce sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Za a sami mafita, za a sami waye a daidai, waye kuma a kan son zuciyarsa. Duk sadda aka yi saɓani, Allah ya ce to ku mai da saɓanin zuwa ga Allah da manzansa. To don me? Dan annabi shine zai bayanin duk inda aka yi saɓanin ga inda gaskiya take. Har yau har gobe haka al'amarin yake, inda al'amarin addini ne za a zo ana jayayya, ina gaskiya, ina sunna, ina abin da ba sunna ba. To a haƙura a koma zuwa ga Ƙur'ani da sunna da maganan magabata, za a gane gaskiyar, tunda don haka Allah ya aiko manzo, wato illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, sai dan kai masu bayanin abin da suke saɓani a cikinsa. Sannan kuma shi Alƙur'ani ya zama wato hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, ya zama wato rahama da shiriya ga mutanen da suka yi imani. Ita ko ayar ƙasa a sai aka ce wallahu anzala minas sama'i ma'an, Allah shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, fa ahya bihil arda ba'da mautiha, sai ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan ta mutu. Kamar yadda can zukatan bayi suna busassu, ba imani sai kafirci sai kangara, Allah ya aiko manzansa da rahama shine Alƙur'ani da shiriya, suka karɓa. Ka duba yadda mutanen Madina suke yaƙi tsakaninsu, a yi shekara 40 ana yaƙi, a yi yaƙin yaƙi, Yahudawa gefe suna zigawa, can Banu Ƙainuka suna zuga ɓangare guda, Banu Nazir ko Banu Ƙuraiza su ma suna zuga ɗaya ɓangaren, ana ta gwabzawa, su kuma suna jin daɗi. Kwatsam sai Allah ya kawo manzo sallallahu alaihi wasallam, ya zo da Ƙur'ani, ya zo da shiriya. Allah yake goranta masa ya ce walau, wato walau anfaqta ma fil ardi jami'an, ma ko haka ne, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, da ka ciyar da duk abin da ke ban ƙasan nan dan ka haɗa kansu a rikicin da suke lokacin jahiliya, ba za ka iya ba. Amma yanzu gashi Allah ya haɗa kansu, sun zo sun bi Ƙur'ani, sun bi sunna, sun bi shiriya, sun zama kamar uwa ɗaya uba ɗaya. To har yau har gobe ba abin da zai haɗa mu mu zama abu guda a duk abin da za mu yi saɓani. A yi wani mitin a ce za a haɗa kan musulmi a kan saɓanin da suke, wancan suna sunna, wancan suna bida'a, wancan yana shi'a, wancan yana tatsine, wancan yana, a ce za a haɗa kansu, wallahi kan ba zai haɗu ba, har sai an dawo an ɗauki abin da aka saukan ma annabi yi bayani yadda zai warware saɓanin da ke tsakanin musulmi. Shine kaɗai idan aka zo kan Ƙur'ani aka haɗu a kansa, to ba sai an mitin ba, dama kan haɗe yake, kan gaskiya ake, kan sunna ake. Duk inda kake a duniya in kana kan Ƙur'ani, kana kan sunna, to shikenan kan ku haɗe yake, bai buƙatar sai an mitin, bai buƙatar sai an ce a haɗa kai.
Amma duk wata siyasa da za a bi ta haɗa kan musulmi, in ba ƙarƙashin Ƙur'ani ba, ba ƙarƙashin sunna ba, wannan kan ba zai haɗu ba. Saboda shi Ƙur'ani shiriya ne, sannan kuma rahama ne. Yadda Ƙur'ani ke raya zukata, haka nan ƙasa take raya, wato ainihin ruwa ke raya ƙasa ta zama rayayya wacce za a amfana. Sai Allah ya ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin yasma'un. Wannan akwai aya ga mutane masu sauraro, saurare na fahimta, yadda Ibn Kasir ya ce mutanen da suke yafhamunal kalama wa ma'anahu, wanda suke fahimtar zance in an masu kuma su gane ma'anar zancen, su ne suke gane ake gwama mana saukar da ruwa daga sama ya raya ƙasa da saukar da Ƙur'ani zuwa zukatan muminai don ya raya su da imani. Allah ka raya zukatanmu da imani. Mai Allah ya ce?
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Na'am.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra. Lallai a gare ku akwai abin izina da tsokaci dangane da dabbobi na ni'ima. Nusqikum mimma fi budunihi, muna shayar ga da ku daga abin da ke cikunan waɗannan dabbobi, min baini farathin wa damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Mai muke shayar da ku? Muna shayar da ku nono tatacce wanda ke fitowa tsakanin uwar hanji da jini, wato nonon da yake tatacce, sa'igan lisharibin, mai daɗin kwankwada ga masu sha. Wa min samaratin nakhil wal a'nabi, haka nan kukan sami wato daga 'ya'yan dabino da inabi, tattakhizuna minhu sakaran, kukan sami abin sha wanda yakan ma saka maye, wa rizqan hasanan, kuma kukan sami abin wato ainihin arziki kyakkyawa daga gare su. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Lallai a cikin wannan akwai ayoyi ga mutane masu hankali. Waɗannan ayoyi tun daga sura muka faro karatunta magani take akan rububiyar Ubangiji, abin da Allah ke yi shi kaɗai wanda zai sa ka kalla ka san kuma shi kaɗai ya kamata a bauta masa. Daga ciki Ibn Kasir yake gaya mana wato ni'imomin da Allah ya yi mana, shine a nan Allah ya ambata mana cewa wa inna lakum fil an'ami la ibra. Dabbobin an ce an'am su ne al'ibil wal baqar wal ghanam, su ake kira bahimatul an'am, dabbobin ni'ima. Raƙumanmu da shanunmu da awakinmu da tumakinmu akwai ibra, wato aya kenan. Akwai dalala wacce take nuna hikima ta ƙudura ta Ubangiji da rahamarsa da tausayinsa ga bayansa, yadda ya saman mana da wasu dabbobi ya hore mana su wanda za mu amfana da su. Shine Allah ya ce nusqikum mimma fi budunihi, mukan shayar da ku daga abin da ke cikunansu. A nan aka ce budunihi, a nan can cikin suratul mu'minin aka ce mimma fi buduniha. Duka Qur'ani ya zo da wannan damirin, wato mimma fi budunihi. Malaman tafsiri suka ce wannan la'akari da shi al'an'am ɗin ismul jinsi ne, yasa sai aka ce mimma fi budunihi. Sannan nan kuma da aka ce mimma fi buduniha, ana nufin wato ainihin abin da za a sha ɗin, abin da ke cikin cikunan su kenan su waɗannan dabbobi. To me ake nufi da cewa abin da ke cikin cikunan su? Abin da ake nufi, dabba za ta ci abin da ta ci, za ta sha abin da ta sha, ta je ta yi wa ciyarsa ta gama. Sannan wannan abin Ya je a cikinsa za a fitar da nono fari tas, a fitar da fitsari da za ta yi, a fitar da bahayanta, a fitar da duk waɗannan ababa da take fitarwa da abinci ɗaya ne. Wannan abin da ke fita na nono fari tas da kuke sha yana fita ne, Allah ya ce min baini farasin menene wadami, tsakanin uwar hanji. Yayin da ka zo kana tatsan nono na saniya, to ba za ka ga jini ya zo ba, ko ba za ka ga wannan ciyawar da ta ci ta taho ba, wato ka ganta a gurɓace, a'a, a tace. Allah Ubangiji da ikonsa ya samar da na'urori, in ta ci abincin a tura wani ya zama nono, wani ya zama fitsari, wani ya zama jini. Duk wannan tsari ne na Ubangiji. Kamar yau yadda kimiyya ta yau ake kwaikwaya, a zo a ce za a yi injin casar shinkafa, a zuba masa shinkafa, can ya fitar da ƙwaya, can ya fitar da furkaki, can ya fitar da tsaki, can ya fitar da tsakuwa. Hakanan Allah ya sa a cikin wannan wato dabbobi namu da muke amfana. Kamar yadda kai kanka in ka kalli kanka, abin da kake ci daga cikinsa ne kake sha, wani zai zama jini a jikinka, wani ya zama fitsari, wani ya zama ba haya, wani ya zama ruwan mani, wani ruwan mazi, wani ruwan madi wadi ko, wani ya zama ruwan majina, ruwan cikin kunnenka, ruwan hawaye da ke zuba, duk daga ruwan da ka ci da abincin da ka ci. Yaushe duk Allah ke caccanza kowane ya tafi inda Allah ya so. Wannan duka shine Allah ke cewa akwai abin ibra, akwai abin la'akari da tsokaci, ka san Allah shine Allah. To nonon nan Allah ya ce a nan wurin sai ya fitar mana da labanan, nono tatacce, madara, khalisan shine tatacce kenan, sa'igan lisharibin, za ka gan shi wato mai daɗin kwankwada ga masu sha. ‘Yan uwa, dole mu tsaya mu san Allah shine Allah, mu yadda da shi ne kuma abin bauta, mu bauta masa shi kaɗai. Wanzu wannan dabba kawai da kake gani, saniyarka ko raƙumarka ko akuyarka da ka ba ta abinci, amma ta zo ta baka nono, ba fitsari ba, ba jini ba. Allah ya yi wannan don mu amfana, mu san ni'imar da ya mana. Ba wannan ba, ka duba saniya tana da nonon gashi nan, amma in ta ga dama ka je ba ta sako shi ba, ba zai zubo ba. Sai kai ta tatsa, sai fata kawai za ka ta tatsa, sai ta totti ta sako nonon nan, ko an sako ɗanta, ko kuma an mata wani abu, ta ga dama ta sako, sannan ka iya tatsa. Yana nan fa hantsar tata. Ka domin matarka tana shayarwa, ɗanta na can wani ɗakin, ya tsandara ƙara, dandanan sai ta ce nononta ya ci ciko. Allah ya saka wata na'ura, wani abu da ya haɗa tsakanin nononta da can inda kukan yaron yake. Wannan duka waye wannan, ‘yan uwa? Haka wannan za ta ɗau ɗa ta danƙa mai nono ya tsotso, nonon zai tsotso ba jininta ba. Haka har ta sha da shi ya girma, sannan ya girma ya zo ya zama kangararre, ya manta abin da uwan nan tasa ta masa. Allah ya sa mu gane. Wannan Allah Maɗaukaki na gaya mana ne a cikin wannan fa akwai ayoyi. Allah ya ce wa min thamaratin nakhil wal a'nabi, har wa yau daga cikin ‘ya'yan dabinai da ‘ya'yan inabi, tattakhizuna minhu sakaran, kuna yin wato kayan maye. Abinda ake nufi, kafin giya, haramcin shan giya ya sauka. Kun san giya can da haramun ce ko? Sai da aka yi hijira shekara ta 3 bayan yaƙin Uhudu aka haramta giya, haramci na gaba ɗaya. Da can cewa aka yi yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Anan ka ga me aka nuna? Cewa suna tambaye ka game da shan giya, sa sha ko kuwa? Sai aka ce to laifin shan ta dai ya fi girma daga rashin shan ta, ma'ana ba a sha ba ya fi kenan. Ana ganewa da kyau kenan, a nesance ta dai shi ya fi.
Amma ba a ce haramun ba. Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce da ya ji wannan aya sai ya ce, Allah ka ƙara mana bayani kan giya. Ana nan sai aya ta sauka nan kuma, ya ayyuhal lazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu mimma taqulun.
لا تقربوا
Ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku yadda ku kusanci sallah kuna masu maye. Kar ku yadda har sai kun san abin da kuke yi. Kaga kenan za a ba da intabal na shan giya. Wanda ya saba ya ta kwankwada wuni, to yanzu kaga daga asuba in ya sha kafin azahar shi to ta sakai kenan. Ko? Ba zai iya sha daga azahar zuwa la'asar ba, dan ba za ta sakai ba. To kuma in ya kwankwada bayan isha, to nan kuma zai ta mata gungun ɗinsa kafin asuba da ta sakai. Kaga an rage shan kenan. To ana nan kuma sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani lallai sai aka fara da uwar tsiyar. Innamal khamru ita ce uwar dukkan zunubi. Idan an sha giya za a iya kisan kai, an sha giya za a yi zina, za a iya sata, za a iya komai. Shi yasa ake ta tuttulo mana kayan maye mu wuraren musulmi kenan, da a ɓata ƙwaƙwalen matasanmu don su yi ta wannan ta'addanci. Ita Allah ya fara faɗi, ya ce da giya da caca, sannan da gumaka, sannan da kuma abubuwa na kibau da ake yi in za a yi tafiya a je wurin gunki. Duk waɗannan ababa Allah ya kira su rijisun, ƙazanta ne, guba ne, min amali shaiɗani, ku nisance su, fashtanibu. Daga nan sahabbai suka ce, intahaina rabbana intahaina. Dama Umar da aka sauka da aya ta farko ya ce, Allah ka ƙara mana bayani. Sai wacce aya ta biyu ta sauka, ya ce, Allah ka ƙara mana bayani kan giya. Shi bai gamsu dai lallai giya tana da laifi. Sai da aka saukar da wannan aya shi kenan. Daga nan aka ce wasu sun dafa ta, wasu sun fara sha, wasu sun zuba a kofi, duk suka kwararar. Ba su shanye ta kofin ba, ta cikin tukunya ba a ce bari wannan dai ta gaban a nan take, saboda su sahabbai ne. Allah ya ƙara masu yarda. To wannan aya malamai suka ce ta sauka ne kafin a saukar da waccan. Kenan Larabawa sukan ɗauki inabi ko su ɗauki dabino su jiƙa shi ya jiƙa jiƙar da zai kai ga yin maye. Kun gane? Sai su sha don su yi ɗan tamɓelansu, to sannan kuma da dabinon da inabin su ɗauke shi abin neman arziki, a noma, a sayar, a ci, a yi sauransu. Shine nan Allah ke gaya mana, ko? E tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasanan. Kuna riƙar waɗannan ababa a matsayin abin da za ku sha a wancan zamani ku maye, sannan kuma ku sami arziki daga gare shi kyakkyawa. Sai Allah ya ce, inna fi zalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Lallai a cikin wannan akwai aya ga mutane wanda suke wato masu hankali. Ibn Kasir ya ce an faɗi hankali a nan don yi munasaba da abin da aka faɗi na maye, domin hankali shine babban wato abin da ɗan adam ya Allah ya yi masa na ni'ima. Hankali shi yasa kullum ake maganar kiyaye hankali. Dan da hankali zaka bauta ma Allah, da hankali zaka gane daidai, da shi zaka tafi kasuwa, da shi duk, da shi zaka gane wannan ƙarya ce, wannan gaskiya ce. Da hankali in ya zo ya haɗu da haske na Ƙur'ani da na sunna, sai ka gane menene daidai. To shi yasa sai aka ce akwai aya ga mutane masu hankali. Allah ya sa mu cikin masu hankali, ya tsare mu da waɗancan ababa. Saboda haka malamai suka ce da aka faɗi inabi da dabino, wannan shine a wurinsu can ya haɗa har yau kana da dawarka ko shinkafarka ko alkamarka, in har za ka jiƙa su su jiƙa jiƙan da za su yi maye, to wannan haramcin yana nan na ayoyincin da muka faɗi. Ba za ka jiƙa su ba, geron ka ya jiƙa ya zama ya yi tsiro, sannan ka kai a markaɗa ka zo ka sha, ka ce kai ka sha koko. A'a, idan ya sa ka maye ka sha giya.
Har yau har gobe dukkan su hukuncinsu an yi ƙiyasi da waɗancan ababa, an haramta su. Shi yasa Annabi ya ce duk abin da ke gurɓata hankali da ƙwaƙwalwa sunan shi giya. Kullu muskirin khamrun, ko wa kullu khamrin kuma haramun. Allah ya tsare mu. To me aka ce?
وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Na'am.
ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس.
Na'am.
إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون.
Na'am, Allah malaukaki ya ce wa auha rabbuka ilan nahli. Ubangijinka ya yi wahayi zuwa ga wato ƙudan zuma. An ittakhidhi min aljibali buyuta, cewa ki riƙi gidajenki ko ki gidajenki a cikin duwatsu, wa min shajari, da cikin bishiyoyi, wa mimma ya arshun, da wuraren da mutane sukan maki, irin su amya ake cewa ko? Duk wannan ki riƙi su a matsayin gidaje inda za ki zauna, ki yi ‘'ya'yanki, ki zuba ruwanki. Summa kuli min kulli thamarat, sannan ki ci daga dukkan dangogi na wato bishiyoyi da furanni da itace. Fasliki subula rabbiki zulula, ki bi hanyar Ubangijinki kina horarra, ko ita hanyar wacce aka hore maki. Ya min buduniha sharabun, Allah ya ce ita zuman nan, ƙudan zuma, wato ya min buduniha sharabun, wani abin sha mai daɗi yakan fita daga cikin cikunanta, mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas, wanda yake da ruwa mai kala daban-daban, fihi shifa'un linnas, wanda yake zama waraka, sababin waraka ga mutane. Inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkarun, lalle a cikin wannan akwai aya ga mutane masu tuntuntuni. Har yau dai rububiyar Ubangiji, Allah yake gaya mana rububiyarsa da kansa, cewa Allah shine ilahu, shine rabbu, shine khaliqu, shine diya hora waɗannan ababa da ake gaya mana. Yanzu can baya mun ji dabbobi, nemar da aka yi mana, mu sha nono, mu ci nama, mu duk. To yanzu kuma sai aka gangaro kan ƙudan zuma. Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli, shi yasa aka sama sura suratul Nahl ko? Nan wahayi, Ibn Kasir ya ce al-muradu bil wahayi huna al-ilham wal hidaya wal irshad lin nahli an tattakhidha min al-jibali buyutan ta'wi ilaiha. Ba wahayi irin wanda ake ma manzanni ba, ba shi ake nufi a nan ba. A'a, an kimsa ma shi ƙudan zuma. Allah ya Ubangijinka ya kimsa ma ƙudan zuma yadda zai gane inda za shi gidansa, inda zai mazauninsa, inda zai ‘ya'yansa, inda zai zama wato sansaninsa. Ya kimsa masa ya sami duwatsu. An faɗi duwatsu, malamai suka ce saboda Annabi inda yake sahara ne, babu bishiyoyi, shi yasa aka yi magana duwatsu. Madina cike take da duwatsu, Makka ma haka. Sai aka faɗi duwatsu, ba a faɗi bishiyoyi ba farko, amma sai aka faɗi bishiyoyi daga baya saboda ƙasashen da su kuma suke da bishiyoyi ɗin. Kenan zuma inda duwatsu suke da koguna za ta iya zuwa cikin kogon dutse ta gidanta. Hakanan inda bishiyoyi suke masu koguna, nan ma za ta iya zuwa ta gida. Hakanan inda kuma ake marenansu tun a da, ana wani abu da ake ce mai amiya, a je a sa turare a ɗora kan bishiya, a sai ta zo ta shiga ta yi saƙa, wanda ya sa ya zo ya buɗe ya kwashe. To yau kuma an ci gaba, Yau kiwon zuma ake kamar yadda ake kiwon sauran dabbobi. A yi mata wuri, a yi komai ta shiga. Na ga masu ɗiban ma yanzu ba da muna yara da wuta muke zuwa. Muna sa mata wuta tana matsawa, muna abin nan tana cizo, ana haka dai a kashe wata, ita ma ta cije ka. To yanzu an ci gaba, gaba ɗaya za ka rufe jikinka, ka je ka shiga, ba za ta cije ka ba, ka yanko abin da kake so ka yanko, ba ka cutar da ita ba, sannan kuma ainihin ba ta cutar da kai ba. Duk wani ci gaba da Allah ya kawo mana kenan yanzu. To wannan ni'imar ita ce fa Allah yake gaya mana a nan. An hore mata ita ƙudan zuma. Ƙudan zuma bayanin ta yana da yawa, sai a yi darasi guda a kanta in za a gaya maka yadda Allah ya hore ta. Zuma, malamai suke ce duk inda take tana da shugaba wacce ake ce mata sarauniya. A bisa wannan jagorancin sarauniya suke komai. Zuma inda ka taɓa ganin zuma ta taso daga wani wurin za ta tafi wani wurin, to haka za ka ganta, ba wai tafiya take barkatai ta yi ba, tare take tafiya bisa jagoranci. Duk inda za ta tafi, in ta je wannan sarauniyar ita za ta sauka, sannan sauran fadawanta su yayyaɓe ta ta gefenta da sauran 'ya'ya. Sannan akwai masu gadi, akwai masu hidima, akwai masu shawo furanni zo su zuba, akwai masu barbara ainihin in an zuba kwan a ciki. Duk wannan aikin haka zuma take yin shi. Wannan ruwan zuman kai da kake sha, kai dai kana ganin shi ne. Sannan bishiyoyin da take tafiya ta zai ta ciwo iri-iri, ta ciyo furen ta zo ta zuba, ta ciyo na wancan, wanda duk suna ɗauke da magunguna. Shi yasa ƙarshe aka gaya mana a cikinta akwai magani ga mutane. Wannan abin da take ciwowan ta zo ta yi amansa, sannan kuma ta dubura ta fitar da wani danƙo wanda da shi take wannan saƙa tata, ta zuba ruwan, sannan kai kuma ka je ka kwashe ka zo ka yi magani. Duk baka san wannan ni'ima da Allah ya maka ba. Zuma, ka duba, ƙwaro ce ta tafi uwa duniya ta je ta ciyo fure, sannan ta dawo, ba za ta manta inda gidanta yake ba, ta zo ta shiga. Kai yanzu nan kai tafiya, wani lokacin makuwa kake. In ka tafi Abuja kana a mota, in ka sirna na ka hawa ta gada, sai ta kai ka wani gurin, ka kasa gane unguwarku sai kana tambaya. Ko ba haka ake ba ne? Dan adam fa kenan. Amma zuma duk inda ta tafi ta ciyo abin da ta ciyo, ba za ta manta gidanta ba, za ta dawo ta shiga. Kuma gurub gurub ce da kuke ganinta, waccan ba ta shiga waccan, kowace da shugabancinta da tsarinta. Ko yasa suke zaune lafiya. Ko yasa in ka je ka taɓa ɗaya, to za ka ɗanɗana kuɗarka. Eh, sun san kansu, sun san yadda suke taimakon junansu. Su saɓaninmu ne. Su yadda Annabi ya faɗi, muminai kamar jiki ɗaya ne, da an taɓa wata gaba sauran jiki sai ta ciwo. To haka zuma take, kana zuwa ka je ka taɓa ɗaya, to za su yi kanka, sai dai inda kwananka gaba. Akwai bawan Allah da zuma ce ajalinsa, zuma ita ce ajalinsa. Saboda haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah. In ana gaya mana Ƙur'ani, ba kawai mu ji mu gyaɗa kai ba, mu ɗau darasi ba. Allah ya ce thumma kuli min kulli samarat, ki je ki ci daga dukkan samarat, waɗannan furanni da ganyayyaki, wato ainihin itatuwa da za ta je ta tsotso. Allah ya ce fasluki subula rabbiki zulula, ki bi ki shiga hanyar ubangijinki kina horarriya. Shi yasa za ta tafi ta yi kiwon ta kuma ta dawo, ba za ta manta ba. Wannan ba horewa ba ce ta Allah? Ku dubi tururuwa, ita ma ta tafi ta yi kiyo ta dawo ramin ta, ba za ta manta ba. Duk wannan ababa ya kamata yan uwa mu ji tsoron Allah, mu san Allah shine Allah. To sai Allah ya ce ya khruju min buduniha sharabun mukhtalifun alwanuhu, wato daga cikinta ita wannan zuma ɗin ko ƙudan zuma, wani abin sha mai launi daban-daban yana fita. Malamai suka ce saboda yawanci abin da ta ciyo ɗin idan ja ne, sai ya zama wannan zuma ta zama ja, in fari ne ta zama fara, in kore ne, in bulu ne, in duka. Shi yasa zaka ci an ce ma wani mun farar saƙa, jar saƙa, baƙar saƙa, duka Allah ne ya sanya wannan ɗin. Mukhtalifun alwanuhu, Sai Allah ya ce fihi shifa'un linnas, akwai waraka ga mutane. Waraka har yau masu bincike na zamani a yau ba su gama bincike akan amfanin zuma ba. Amfani daban-daban za ka ji ana faɗa maka, tana amfanin kaza, tana amfanin kaza. Ka je ka karanta Ɗibbin Nabawi, ka je da malamai suke ta bayani akan zuma, amfaninta ko. Shi yasa ya zo a cikin hadisi ingantacce cewa wato ainihin daga cikin sahabbai, kamar yadda ya zo cikin Bukhari, hadisin wato ainihin Abu Sa'id al-Khudri, cewa wani mutum ya zo wurin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna akhi istatlaqa badana, lallai cikin ɗan uwana ya tsinke yana ta gudawa. Faƙala isqihi asla, sai Annabi ya ce ka je ka sha da shi zuma. Fa zahaba fasaqahu asalan, ya je ya shayar da shi zuma. Summa ja'a faqala ya Rasulallah saqaituhu aslan, sai Manzo na shayar da shi zuma, fa ma zadahu illa istilaqan, amma zuma ba abin da ta ƙara mai sai ƙara tsinkewa ciki. Ƙala idhhab fasqihi aslan, je ka sake shayar da shi zuma. Summa ja'a, ainihin wato fa zahaba fasaqahu asalan, summa ja'a fa qala ya Rasulallah ma zadahu illa istilaqan. Ya je ya shayar da shi, ya sake dawowa ya ce ya Rasulallah, zuman nan fa ba abin da ta ƙara mai illa tsinkewa ciki. Fa qala Rasulallah sadaqallahu wa kadhaba badana akhika. Ya ce Allah ya yi gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Izhab fasqihi asla, tafi ka je ka sake shayar da shi zuma. Fa zahaba fasaqahu fa bari'a, sai ya koma ya je shayar da shi zuma, shikenan ciki ya warke. Kun gane? Eh, Allah ya ce fihi shifa'un ko linnas, ya ce cikin ɗan uwansa na ciwo. Malamai masu sharhin hadisin suka ce abin da ya faru shine ɗan uwan shi ya ci abinci ne, cikin shi ya kumbura, cikin shi ya kulle. Ita kuma zuma in an sha ta tana tsinka ciki. Saboda haka shan farko da ya cikin ya tsinke, ya ƙara tsinkewa. Kaga me zai zubar da wannan guba da ya ci, ya ci abinci, abinci ya zama guba a cikin shi. To ya ƙara sha, sai wannan cutar take ta fita a cikin. Sai ya ƙara sha, gaba ɗaya sai cutar ta fice gaba ɗaya, sai ya sami lafiya. Abin da malamai suke sharhin hadisin kenan. Ashe kun ga idan Allah ya ce abu ga yadda yake, to har yanzu wallahi ba likitan da ya isa na kafiran ba na musulmi ba ya ƙaryata maganin zuma. Zuma ya kwaisar da wani bawan Allah ya sami larura ta ƙafa, ya sami ciwo na gyambo, aka yi ta wankewa. Kai likitan daga baya ce a riƙa amfani da zuma, da zuma ake masa diresin. Wannan zuma ita ce ta zama sababin waraka. Za ka ga da yawa zuma tana ɗauke da abubuwa wanda suke sinadarai, masu bincike na yau wanda suka ce wato sinadari da take da shi kashi 25 zuwa 40 wanda jiki ke so zuma idan mutum ya sha ta. Yasa za ka ga da yawa tana amfani ga mata suna da juna biyu, aka ce in sun kusa haihuwa to su riƙa shan zuma, sai haihuwar ta zo musu da sauƙi. Silif sai mace ta haihu lafiya lau. To suna nan da yawa, ba zan iya gaya maku abin da malamai suka faɗi ba na falalar zuma. Ku je ku ƙara bincike ku je don mu gane me ke cikinta na falala domin mu amfana. Ƙarshe Allah ya ce inna fi zalika la'ayatan liqaumin yatafakkaru. Lallai a cikin wannan akwai aya, amma ga mutane masu tuntuntuni. Mara tunani sai ya ɗauka ai kawai wani zaƙi ne, wani abu ne, ba zai tuna yadda ƙwaron da ya samar da wannan abin. Ka duba fa ƙwaron zuma nawa yake, ƙudan zuma nawa yake, amma yau ka duba zuma yadda ake samar da ita yanzu. Akwai wanda na sani yana sana'ar zuma, ya sayar da jarka jarka ruwan zuma ta fi 20. Ruwa fa, ruwan kawai ba komai, ruwanta ne. Yanzu wannan ruwan zuman ai sai kai mamaki na ka same shi. Duk inda ka tafi sana'ar zuma ake, an dawo kanta, an gane wannan ayar, ana aiki da ita. To babban abin da ake so mu gane a nan cewa shi wato Ƙur'ani kullum abin da yake mana bayani ya nuna mana Allah shine Allah.
Ƙarshe mu yadda shi kaɗai za mu bauta ma. Wasu ka ce da aka ce ɗinan fihi shifa'un linnasi, sai suka ce fihin Alƙur'ani ake nufi, ba zuma ba. Ibn Kasir ya ce lallai Ƙur'ani ma waraka ne, amma a wannan siyaki na aya zuma ake nufi. Akwai aya daban da take nuna shi ma Ƙur'ani waraka ne. A cikin Suratul Isra Allah na cewa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukar da wato ainihin Alƙur'ani abinda zai zama shiri, wato waraka da rahama ga muminai. Abinda muke sakawa na Ƙur'ani, ayoyi suna zama mai waraka daga kafirci, waraka daga munafunci, waraka daga fasikanci ga muminai, sai ya zama masu wato rahama, wato shi Alƙur'ani kenan. To kaga nan Ƙur'ani zai zama waraka ga zuciyar mumini yadda zai zama mai imani cikakke. Sannan kuma zuma za ta zama waraka ga gangar jikin mumini yayin da ya sha ta da niyyar waraka ga abin da ya dace ya sha ɗin. Kun gane da kyau. Wata yar ma Allah ke cewa ya ayyuhan nas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin, cikin Surat Yunus kenan. Allah ya ce ya ku mutane, haƙiƙa wa'azi ya zo daga Ubangijinku da waraka ga abin da ke cikin kiraza, ita ce zuciya kenan, da shiriya da rahama ga muminai. Wannan shine yake nuna mana Allah ya ba mu waraka biyu, Ƙur'ani da zuma. In ka riƙe Ƙur'ani, zuciyarka ta tsarkaka, ka zama mumini, cikakken mumini. In ka zo ka sami larura, larurar da za a yi amfani da zuma, sai ka sha zuma a matsayin magani. Allah mun gode, Allah ka ƙara mana baiwarka da rahamarka. Me Allah ya ce?
والله خلقكم ثم يتوفاكم.
Na'am.
ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا.
Na'am.
إن الله عليم قدير.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum. Allah shine ya halicce ku kuma shine zai karɓi rawukanku, ma'ana shi zai kashe ku. Wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, daga cikin ku akwai wanda ake mayar da rayuwarsa zuwa wato ainihin tsufa, tsufa na tukub tukub kenan. Likai la ya alama ba'da ilmin shay'a, yadda zai kai munzalin da ba zai iya sanin komai ba bayan da kuma ya riga ya sani. Inna Allaha alimun qadir, lalle Allah masani ne, sannan mai iko ne, mai ƙudura ne. Nan Allah yana nuna mana rububiyarsa cewa shi ya halicce mu, wallahu khalaqakum. Allah shi ya halicce ku, ku suwa kenan? Mu mutane ko? Sannan me? Summa yatawaffakum, sannan kuma shi ne zai rasar da ku. Duk wani mai rai da babu shi, Allah ya samar da shi. Eh, haka Ibn Kasir ya ce ainihin Allah yana gayan ba, yana ba mu labari an tasarrufihi fi ibadihi wa annahu huwa alladhi ansha'ahum min al-adami thumma ba'da dhalika yatawaffahum. Eh, da can babu mu, Allah ya samar da mu. To kuma za a zo lokacin da babu mu. Yanzu ga munan shekara 100 a can baya da ba mu ba ne, wata jama'a ce. In wata ɗarin ta zo nan gaba, in duniyar na nan, wasu ne ba mu ba. Wallahi tallahi mun tafi, ko muna so ko ba mu so. Shekara 100 nan da za ta zo, eh, dan kila yanzu kana da 20 ko aka ƙara 100, kaga 120 kenan. Za ka yi haka? In dai za ka yi, to za ka kai wannan munzalin kenan da Allah ya ce wa minkum man yuraddu ila arzalil umuri. Daga cikin ku akwai wanda ake mai da shi zuwa ga wato arzalil umuri, ƙarshen rayuwa ta tsufa na wato ainihin tsufan da ya kai tsufa kenan. Allah ya ce yana yin wannan ne likaila ya alama ba da ilmin shai'a, dan shi wanda ya san ababa ya zo ya zama kuma bai san su ba. Eh, da kila shi ne ya san kaza, ya iya lissafi kaza, ya duk, to ana nan kuma sai tsufa ya zo, Ai ta zare wannan sanin, ai ta zare ilimin, ai ta zare. Shi yasa matasa ake cewa su tsaya su karatu lokacin da suke da damar karatun, sadda ƙwaƙwalwa take fayau, sadda take kamawa, sadda take ɗauka, ka tsaya kai karatu. In ka bari tsufa ya zo lokacin da za ka so karatun ba zai yiwu ba, saboda ƙwaƙwalwa ta fara, memory ya fara canzawa. Eh, da komai shiga yake, yanzu kuma fita yake yi. Ana deleting ɗin shi kamar yadda ka san ana deleting ɗin ababa, haka in tsufa ya zo ake jikin ɗan adam. Allah Maɗaukaki kenan. A wannan akwai wata ayar da take kama da wannan, da Allah ke cewa Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir, cikin suratul Rum kenan ko? Allah maɗaukaki ya ce Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, min dha'fin, kaga rauni na da kana ɗan laɓuɓu jariri ana rungume da kai ko? Sannan bayan nan Allah ya ce summa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Sannan bayan wannan raunin na kana jariri ka fara rarrafe, ka fara dabo-dabo, ka fara tsalle, ka zama kai ne a filin ƙwallo, kai ne yau ga kanan kila ana turawihi kana can kana tsalle-tsalle. Duk dai sai Allah ya ce summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fa. An sa maka ƙarfi, to bayan ƙarfin kuma sai a zo a sa maka rauni, wa shaiban, da tsufa, da furfurewa, da rankwafawa, da tankwasawa, duk wancan kuma girman ya tafi, kuma baka san sadda zai tafi kuma ba zai dawo ba, ya tafi ba dawowa. Allah maɗaukaki ya ce wato ainihin ya khluqu ma yasha, Allah shi ke halitta abin da ya so, wa huwa al-alimul qadir, Allah shine masani kuma shine al-qadiru mai iko. Ya samar da kai da rauni, ka zo kai ƙarfi, ya ta tafi da ƙarfin ka koma tsoho. Babu asibitin da ake da maganin tsufa har yau, ko akwai? Wallahi duk technology yau da kimiyyar yau da fasahar yau da ƙere-ƙeren yau, har yau ba a ƙera asibitin da za a kai tsoho a mai da shi yaro ba. A ce dai a je a gyara fatar inda ta yi tauri, a ɗan warware ta da inda shikenan tauri shi za a yi, ma dai wai a ce wannan tsohon ya koma yaro, mai da tsohuwa yarinya, anya? To dan Allah ba za mu ji tsoron Allah ba? Ababen da ba ka da maganinsu har abada, tsufa da mutuwa, ba za ka ji tsoron Allah ba? Kai shiri, kai matashi, kai tanaji kafin tsufan ya zo. Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Anas ɗan Malik yana addu'a, yakan ce a'udhu billahi ko a'udhu bika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umri wa azabil qabri wa fitnatid dajjal wa fitnatil mahya wal mamat. Wannan hadisin Bukhari ne wanda ainihin ya fitar da shi cikin sahihinsa. A ƙarƙashin fassarar wannan aya, wa minkum man, wato man yuraddu ila arzalil umuri. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'ar yakan ce ina neman tsari, a'udhu bika min al-bukhli, ina neman tsari da kai ya Allah daga rowa. Kun san rowa cuta ce ko? Cuta ce mara kyau, mummuna, ba a so mutum ya zama marowaci. Shine wanda nashi baya taɓo, ba ka so ka bayar, ba ka so ka miƙa, shi ko abin da ka bayar shine naka, abin da ka ci sai ba haya, abin da ka sa zai tsofe, abin da ka bayar shine naka. To sai annabi ke neman tsari daga rowa. Dama ba siffarsa ba ce, ba halayyarsa ba ce. Wal kasali wal haram, annabi yana neman tsari da kasala da tsufa na takwakwaɓiya, shine haram, shine mahallin shahi. Ashe kenan ba wani abin nan ba ne ka ce kai so kake he ka tsufa ka kwatattaɓe har ka kai zamanin da baka iya makanka komai, komai sai an maka, ka zama liability. A'a, kai dai nemi dacewa Allah. Idan mutuwa ta zo ta same ka kana mai imani. Fa nabi yana neman tsari daga irin wannan tsufan. Wa arzalil umri, da tsufa wanda yake wato rididdigagge kenan. Wa azabil qabri, annabi na neman tsari da azabar kabari.
Wa fitnatal Dajjal, da fitinar Dajjal, wa fitnatal mahya wal mamat, da kuma fitina ta rayuwa. Malamai suka ce fitinar rayuwa shine mutuwa ta zo maka ka mutu ba kan imani ba. Ita ce fitinar rayuwa. In dai za ka mutu da imani da kalmar la ilaha illallah, shikenan, don fitinar da ka gamu da ita ta rayuwa ba fitina ba ce. To annabi na neman tsari da wannan. Sannan wal mamati, da fitinan mutuwa, malamai suka ce ita ce tambayoyin kabari. An mutu an je an sa ka kabari, tambayar da za a yi ma: man rabbuka wa ma nabiyuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, ka kasa amsa, to ita ce wannan ake neman tsari. To duka dai waɗannan annabi na neman tsari daga cikin tsufa. Shi yasa Allah Ubangiji ka karɓe mu da ƙwarin mu, Allah ka sa mu cika da imani. Na ga nuna man lokaci, wataƙila in mun shiga ayar gaba ba za ta sami fassaruwa ba yadda dai aka nuna man. In kuma za ta shiga sai mu ƙara. Saura minti nawa? A ɗaya, ai ɗaya ba zai isa ba. Mun shiga ba za mu iya bayanin ta ba. Abin da muka karanta daidai, Allah ya mana tarayya a lada. Abin da ne kuskure kuma Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure Allah ya gafarta min. A wannan wata da muke ciki kullum muna tawassuli da ayyukanmu na ibada. Allah ka sa su zama sababin shiganmu aljanna. Allah ka sa mu dace. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta ma mahaifanmu da malamanmu da dukkan musulmi baki ɗaya. Allah Ubangiji ka sa su ka wasa kabarinsu. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Ayyukanmu na ibada duka Allah ka karɓa mana. Allah ka taimaki masu taimakon addini, masu cutar da musulunci in masu shiryuwa ne Allah ka shirye da su, kuma masu shiryuwa ba ne Allah ka mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.